Maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum, maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah da kai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa, idan ba a mance ba, muna cikin bayanin waɗannan ayoyi da muka karanta su yau, inda muka tsaya a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: fada rabbahu anni maghlubun fantasir. Annabi Nuh alaihi salam, wannan lokacin da ya samu kansa cikin wani hali, sai ya kira Ubangiji bayan sun ƙaryata shi, sun tsoratar da shi, sun ce mahaukaci ne da sauransu. Sai ya ce, ya Ubangiji, ni an rinjaye ni, ka kawo man ɗauki, ka kawo man nasara, ka taimake ni. A lokacin yana wannan addu'an, fafatahna abwabas sama, sai Allah subhanahu wata'ala ya karɓi addu'arsa, ya bubbuɗe ƙofofin sama, bima'in, ruwa yana kwararowa ta ko'ina, munhamir, mai yawa. Sannan ita ma ƙasa, Allah ke cewa fajjarnal arda uyunan, muka bubbuɗe ƙasa ta ko'ina, muka ɓulɓulo da mare-mare na ruwa. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir, ruwa suka dinga fitowa sama da ƙasa suna haɗewa akan wani al'amari wanda Allah ya riga ya ƙaddaro shi, wato na hallakar da waɗannan mutanen Annabi Nuh kenan. Saboda ya kira su, ya kasance tare da su sama da shekara 900 da wani abu, amma ba su yi imani da shi ba sai kaɗan daga ciki, kamar yadda Allah ya ba mu labari can cikin Suratu Hud da Suratul Mu'minun da sauransu. Allah yake cewa wa hamalnahu, a lokacin da wannan ruwan Allah ya niyyar hallakar da su ta ko'ina, sai muka ɗauke shi ala zati alwahin, akan jirgi wanda aka ƙera shi daga wato fale-fale na katakai. Alwah jam'i ne na lauh, lauh kuma shine allo. Abin da yasa ake kiran allo da lauh, saboda an sassaƙa shi ne daga abin nan katakai wanda aka yi fale-fale da su. To shi yasa dukkan wani wanda aka abin da aka yi da shi aka mai da katako haka, za a iya kiransa lauh a yare na Larabci. Wannan jirgin dama Allah ya umarci Annabi Nuh ya kera wannan jirgin, wanda da katakan da fale-fale na katakai da kuma dusur, su ne wato kusoshi, kamar yadda ya bayani can: wasna ilfulka bi a'yunina wa wahyina wa la tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. A lokacin da yake sassaka wannan jirgin, har suna mai isgilanci. Wa yasna'u al-fulka wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru min qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. To a lokacin da wannan ruwan ya zo ambaliya ta ko'ina, tunda Annabi Nuh ya shiga cikin ɗimuwa, ya daɗe yana wa'azi, amma sun ƙi imani da shi. Da ya ƙarshe ya ce rabbi ighfirli wa liwalidayya, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. To da Allah ya tashi hallakar da su, ya ce ya ƙera wannan jirgin su shiga ciki da waɗanda suka yi imani da shi. Wa ma amana ma'ahu illa qalil, kamar yadda Allah ya fara cikin Suratu Hud. Ba waɗanda suka yi imani da Annabi Nuh ba su da yawa, su suka shiga cikin wannan jirgin, Allah ya tsamar da su. Wasu malamai suka ce su 8 ne kawai, wasu malamai suka ce su 40 ne, wasu malamai suka ce su 80 ne. Sauran mutane ga baki ɗaya wanda suka kafirce masa na duniya, lokacin aka hallakar da su. Shine Allah ke cewa tajri bi a'yunina, aka ce su shiga wannan cikin jirgin wanda jirgin yana tafiya da kulawanmu, shine a'yunina. Jirgi a Hausa muzakkar ne, amma a Larabci mace ne, shi yasa Allah ce tajri. Kaga a nan idan mutum ya zo yana fasara wannan ayan, ba zai ce jirgi tana tafiya ba, sai ya kasance ya yi kwamɓale a wannan abin nan ɗin. Saboda haka shi Alƙur'ani ba a fassara shi da wato tarjama irin kalma da kalma, ana duba ma'anarsa ne. Shi yasa Sheikh Salih Al-Uthaymin a cikin risalan da ya Usulun fi Tafsir ya kawo maganganun malamai akan abin da ya shafi fassara Alƙur'ani mai girma. Yana halasta a yi tarjama na Alƙur'ani ko baya halasta a dinga fassara kalma Kalma da kalma, irin karatun gida da ake da ba ni baki in baka fassara. Shi Alkur'ani yana halasta a mai haka ko baya halasta? Wasu malamai ba sa ganin halastin haka, sai in mutum zai yi tafsiri ko zai fassara Alkur'ani ya lura da wato a ma'anarsa, ba wai a kalma da kalma ba. Allah yake cewa wannan jirgin da aka ce Annabi Nuh ya shige shi da waɗanda suka yi imani da shi, ya tafi jirgin da kulawanmu, wanda jaza'an liman kana kufir, sauran mutane a halakar da su, kuma sakamakon waɗanda suka yi kafirci ne, ko sakamakon su ne, saboda me? Sun kafirce wa Allah subhanahu wataala, kuma sun kafirce ma shi Annabi Nuh ɗin, kamar yadda malamai suka yi bayani. Wala qad taraknaha ayatan fa hal min muddakir. Wannan abin da ya faru a wannan jirgin na Annabi Nuh, Allah ke cewa mun bar jirgin yana nan wanze, yana nan har yanzu, yana nan inda yake. Mun bar wannan jirgin domin ya kasance aya ga wanda za su zo har ƙarshen duniya. Fa hal min muddakir, shin akwai mai ɗaukan wa'azi? Kamar yadda Fir'aun aka bar gawansa, fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya, liman khalfaka aya. Wato kamar yadda aka bar gawan Fir'aun domin ya kasance wa'azi ga wanda za su zo bayansa, haka aka bar jirgin wato Annabi Nuh alaihi salam. Saɓanin sauran jirage, duk jirgin da aka kera shi ko duk yanda ya ƙeru, bayan wani lokaci za ga ya tafi. Amma wannan na Annabi Nuh yana nan saboda ya zama na wa'azi ga wanda za su zo bayansa. Fa kaifa kana azabi wa nuzur? Allah ke cewa yaya azabata ta kasance sannan da gargaɗi na, wato wannan yanda na hallakar da su, sauran kafirai idan suna da imani ko kuma akwai alaman imani a cikin zuciyarsu, sai su yi imani su bi saƙon da aka turo musu, kada abin da ya faru da waɗancan ya faru da su. Allah yake cewa wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Haqiqa mun yassare karatun Alqur'ani mai girma da wato fahimtarsa da aiki da shi ga wanda ya nufaci ya san Alqur'ani. To Alqur'ani akwai sauƙi wajen karanta shi ga duk wanda ya karkata zuwa gare shi, yana so ya san shi ɗin sani kuma na tsakani da Allah, zaka ga Allah ya sare masa sanin Alqur'ani. Fa hal min muddakir, shin akwai mai ɗaukan wa'azi ko kuma izina akan haka? Shi yasa Allah yake cewa fa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi almuttaqin wa tunzira bihi qauman ludda. Wannan ma'anonin ayoyi kenan a dunkule, kaɗan daga cikin abin da ya shafi hukunce-hukunce na tajwidin su da bambancin riwayoyin guda biyu. Allah yake cewa kadzabu wattaba'u ahwa'ahum. Wannan maddodi guda biyu dukan su wajibai ne a wajen al-Imam Warsh. Riwayar farko da Malam Diya'ul Haq ya karanta mana, wato ana jan su harka shida. A riwaya ta biyu ta Malam Abdurrahman da ya karanta mana, a Hafsu yana jan su harka huɗu huɗu ne a tariƙar Shatibiyya, wato wa kadzabu wattaba'u ahwa'ahum, harka huɗu huɗu, haka makarancin Alqur'ani ya gamata ya ja su. Duk da mun yi bayani shirin da ya gabata a ƙididdige wannan maddodin, a ce haraka huɗu da yatsa ko da hannu ko da sakan ɗin agogo ga wanda suke amfani da shi, ko da kamun hannu yadda malaman tajwidi suke cewa, a wannan duka al'amari ne wanda yake ijtihadi, wato ijtihadi, wato a can magabata su sun kasance suna kaddara maddodin ne, suna kaddara maddodin ne. A hikmatun ba wala qad ja'ahum min al-anba'i, wannan maddal wajiba ce a wajen Hafsu da Warshu. Min al-anba, Warshu yana da naql ana min al-anba'i ma fihi mustajar hikmatun baligha fama tughni an-nuzur batawalla anhum yawma yad'u ad-da'i ila shay'in nukur, ila shay'in nukur. Wannan kalmar adda'i a nan Warshu yana karanta ta tare da tabbatar da ya'un. Idan ya tabbatar da ya'un sai ya ja ta haraka shida, saboda maddan ta zama na wajiba kenan, kamar yadda Malam Diya'ul Haq ya karanta yawma yad'u da'i ila shay'in nukur. Wannan maddul lin ne al-mahmuz. Khushan absaruhum, Warshu khushan absaruhum yakhrujuna min al-ajdath, Warshu min al-ajdath yana da naql. Ka'annahum jaradun muntashir mu'tiina ila ad-da' yaqulu al-kafirun.
Nan Warshi yana da tarqiqi kafiruna hadha yawmun asir kadzabat qablahum qaum nuhin fakadzabu abdana wa qalu majnunun wasdujir. Wannan idghamu naqis ne. Mun yi bayani shirin da ya gabata wanda ana kiransa bi gunna. Mun ce kuma zance mafi inganci al-idghamu naqis ko harfansa guda biyu ne, da wawun da ya'un. Amma da mimun da nunun da lamun da ra'un, waɗannan su ake kira idgamu kamil. Muka ce kamil ya kasu gida biyu: akwai idgamu kamil bi gunna, sai akwai idgamu kamil bi gairi gunna. Kamil bi gunna shine yayin da aka samu nunun ɗaurariya ko wasulla guda biyu, sai aka samu mimun ta zo bayanta, ko kuma nunun ya zo bayan nunun ko wasulla guda biyu. Wannan ana kiran idgham ɗin kamil bi gunna. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر. Waɗannan maddodi duka wajibai ne, mun yi bayanin su a shirin da ya gabata. Wafajjarna al-arda, Warshi yana da naql a nan, mun yi cikakken bayani akan naqlu da sharuɗansa. Yana karanta wafajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Waɗannan maddodi wajibai ne a wajen Warshu, yana jan su haraka shida. Hafsu kuma yana jan su huɗu huɗu. Wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur, wannan idgamu naqis ne, wato bi gunna, ana yin gunna gwargwadon haraka biyu. Tajri bi a'yunina jaza'an liman kana, liman kana kufir, wannan idgamu kamil ne, jaza'an liman kana. Shi yasa idan muka lura za mu ga lamun tana da shadda. Liman kana kufir, wannan al-ikhfa'ul haqiqi ne, mun yi cikakken bayani a kansa, wanda duk yayin da aka samu nunun ɗaurariya ta zo ko wasulla guda biyu, sai bayan su aka samu ɗaya daga cikin haruffan nan guda 15, sif za sana kam jara shaksun qad sama dum tayyiba zirfi tuqa da zalima, ana ikhfa'ul haqiqi, wato gunna haraka biyu. Walaƙad taraknaha, wannan kalmar laqad taraknaha dukkan qurra'a sun yi ittifaqi wajen shigar da ita, ire-iren su qad tabayyana ar-rushd min al-ghay. Walaqad taraknaha aya maddul wajib ne a wajen Warshu, yana jan harka shida tare da badal. Hafsu kuma yana jan harka huɗu, tariqu Shatibiyya. Fa hal min muddakir fa kayfa kana azabi wa nuzur wa laqad yassarna al-qur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Ashirin da ya gabata mun yi bayani akan sifatul huruf, inda muka yi bayani tun daga definition ɗin sifatul huruf, wato ta'arif me ake nufi da sifatul huruf, sannan muka yi bayanin kashe-kashensu da adadinsu da nau'o'insu, masu kishiyoyi da waɗanda ba su da kishiyoyi. A yau insha Allahu ta'ala za mu yi bayanin sifofin nan. Malamai sun kasa su gida uku, wato sifatul huruf. Mun yi bayani sifatul huruf a ɓangare na tajwidi abu ne mai muhimmanci. A darasin da ya gabata mun yi bayani a kai. To su sifofin da muka yi bayanin su, malamai sun kasa su gida uku, sifatul huruf, wato sifofi na haruffa. Akwai sifofi masu ƙarfi, su guda 11 ne, wasu malamai suna sanya su guda 12, wanda cikakken bayani akan kashe-kashen sifofin nan masu ƙarfi da masu rauni da kuma 'yan tsaka-tsaki zai zo a shiri na gaba insha Allahu ta'ala. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Wannan muka yi kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum, maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah da.